أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. To, kamar yadda muka alƙawarta, insha Allah yau za mu fara nazari cikin wannan littafin na The Compound Effect. Wannan littafi, kamar yadda na faɗa, littafi ne wanda Darren Hardy ya rubuta, wanda shine publisher na Success Magazine. Kamar yadda dai bayani akan abin da littafin ya kunsa ya gabata tun a makon da ya wuce, to yau insha Allahu za mu shiga cikin waɗannan chaptoci da muka faɗa muka ce za mu karanta. Da farko, shi wane ne mawallafin? Yana da kyau mu ɗan ce wani abu a kansa ko? To akwai bayaninsa a wannan ɓangare ko? A cikin za ku gani. Wato ya ce, "Darren Hardy has been a leader in the personal development industry for 16 years, having led two personal development-based television networks, producing and launching more than 1,000 television shows, live events, products, and programs with many of the world's top experts. As an entrepreneur, Darren was earning a six-figure income by age 18, more than $1 million each year by age 24, and owned a company producing $50 million a year in revenue by age 27. He has mentored thousands of entrepreneurs, advised many large corporations, and serves on the board of several companies and non-profit organizations. Now, as publisher and editorial director of Success Magazine, Darren interviews leading experts on human performance and achievement, as well as many of today's top CEOs, revolutionary entrepreneurs, superstar athletes, entertainers, and Olympic champions to uncover and share the secrets behind their extraordinary success. Darren is a popular keynote speaker and appears regularly on national radio and television shows for ABC, CBS, CNBC, MSNBC, and VOX. Darren lives in San Diego, California. To, wannan shine a taƙaice game da Darren Hardy. Na farko, shi Darren Hardy, ka san aksariya wani ƙalubale da wasu sukan yi, wai waɗanda suke karanta littattafai na waɗanda suke zaburar da mutane zuwa ga nasara, wai su sun cimma nasarar ne? Wasu na mai da kamar sharaɗin magana akan topic ya zama kai ma ka cimma abin da za ka faɗa akan topic ɗin. An gane ko? Wanda in a way suna da gaskiya. To, in kana son ka san wane ne mawallafin littafin, za ka iya karanta shaidar da masana suka yi a kansa. Kuma a karo na biyu za ka iya karanta abin da aka kawo a wannan ɓangare na littafi, a blurb na littafin. Da farko dai shi Darren Hardy has been a leader in the personal development industry. Darren Hardy ya kasance tsawon lokaci ya zamo shugaba, an gane ko, in the personal development industry, a wannan masana'anta ta wato abin da ya shafi personal development, mana yadda ɗan adam zai haɓaka kansa ya gina kansa, for 16 years, na tsawon shekaru 16, having led two personal development based television networks, bayan ya jagoranci wato wasu gidajen talabijin guda biyu wanda suka shafi personal development, producing and launching more than 1,000 television shows, bayan ya samar da programs dubunnai, sannan ya kaddamar da su, ya fara su, ma'ana live events, da events waɗanda suke faruwa live da ake haskawa, products, da magana akan kayayyaki na mutane ko nasa na kamfaninsa, and programs, da kuma wato ragowar programs, with many of the world's top experts, wanda da yawa daga cikin wato waɗanda suke ƙwararrun masana na duniya. To duka dai yayi waɗannan abubuwan. As an entrepreneur, a matsayinsa na entrepreneur, an gane ko, masanin dabarun kasuwanci, sannan mai yin kundin bala cikin kasuwancin. Darren was earning a six-figure income by age 18. A sanda yake shekara 18 yakan iya samun six-figure income. Five-figure income shine kamar 350,000. Eh, shine five figure ko? Six figures kuma kaga ana magana kusan 500,000. Yana iya samun income haka wanda ya kai wannan. More than $1 million each year. Kuma a kowace shekara yana samun fiye da wato dala miliyan. An gane ko? Miliyan guda. By age 24, sanda ya cika shekara 24. Kaga ta shekara 4 kenan. Da aka yi mamaki. And owned a company, sannan kuma ya mallaki company, producing $50 million a year, wanda yake samar da aƙalla dala miliyan 50 a shekara in revenue, a matsayin revenue, by age 27, a sanda ya kai shekara 27. He has mentored, an gane ko? Wato ya zama mentor, wato game ga thousands of entrepreneurs, ga dubunnan wato entrepreneurs, advised many large corporations, ya ba da shawarwari ga manya-manyan businesses da ake da su, and serves on the board of several companies. Sannan kuma shi ɗin ya yi aiki a matsayin kamar ɗaya daga cikin fikoki na haƙoran companies da yawan gaske, and non-profit organizations, da kuma ƙungiyoyi waɗanda suke masu zaman kansu wanda ba sa ƙarƙashin gwamnati. Now, to a yanzu, a lokacin da aka buga littafin kenan, shine now ɗin. As publisher and editorial director of Success Magazine, kamar yadda yake a matsayin wato mai buga wato labarai da rahotanni, sannan kuma yake a matsayin editorial director, director ne na ɓangaren editing na labarai da sauransu na Success Magazine. Darren interviews leading experts. Darren yana yin interview, ma'ana yana yin hira da wato jagorori a ɓangaren abin da shafi expertise, ƙwarewa daban-daban, on human performance and achievement, akan abin da ya shafi human performance. Mun ga magana performance ɗin da yake ta yi ko? To shi wannan expert ne, ya saba yi wa interview ga wayannan masana a wannan ɓangaren. And achievement, da cimma nasarori, as well as many of today's top CEOs, da kuma da yawa daga cikin wato shugabannin businesses da yawa, CEOs da ake da su, revolutionary entrepreneurs, da kuma entrepreneurs waɗanda suka zo da sabon sauyi, superstar athletes, sannan kuma da waɗanda suke wato taurari a ɓangaren abin da ya shafi motsa jiki, wasannin motsa jiki, entertainers, masu sa nishaɗi, mutane masu harkar nishaɗi, mawaƙa da sauransu, Olympic champions, da kuma zakarun wato Olympics, to uncover and share the secrets. Yana yin haka ne don ya gano sannan kuma ya sa su wato bada su sharing ɗin sirrika behind their extraordinary success, wanda yake a ƙarƙashin wato nasarar su gagaruma da suka samu. So shine amfanin, shine nake ta gaya muku Success Magazine ɗin guda aka yi ta kawai don labarta ci gaba na masu businesses daban-daban, na athletes da sauransu, wanda karanta su ma zai sa kai ma zuciyarka ta zama positive. Goben Allah ya kai mu za mu biya babi mai muhimmanci a cikin Eat That Frog, yanda za ka fita daga cikin abin da ke kira da social media sink. Ya ce sink ne, kun san sink na kitchen ai. Kitchen sink ba shine wannan da ake wanke kwanuka a ciki ba? To za ka tsame kanka daga cikin sink. Sink ai da gwalo ne yake shiga. Abubuwan da aka cici aka na abin da na kwanuka sai a wanke ta nan, ko ba haka bane ba? To za ka cire kanka daga cikin wannan dagwalon na media. To shi ma ya yi fasulla akan human performance da yadda mutum zai cire kansa daga wannan. Sun yi maganganu bulaliya mai kyau. So shi ya kasance wato duk yana musu interview. Saboda Darren is a popular keynote speaker, kuma mashahurin mai babban mai gabatar da jawabi ne a taruka, and appears regularly on national radio, sannan kuma yana yawan bayyana a tashoshi waɗanda suke na ƙasa, an gane, da kuma television shows, da wani shirye-shirye na television ko ABC, na waɗannan tashoshin ABC, CBS, CNBC, MSNBC and FOX. Oh, duka. Darren lives in San Diego, California. Yana zaune a San Diego a wato jihar California ta ƙasar Amurka. An gane ko? Wannan shine mawallafin da ya rubuta wannan littafin. Jama'a, yau abin da mu samu mu karanta shine introduction da shi wannan marubuci. An gane ko? Ga wani warning da yi a cikin littafin, ya kamata mu karanta shi, ya ɗan ja hankali kafin ka shiga ka fara karanta littafin. These chapters or these chapter headings look simple. Ice waɗannan sunaye da yake ba chapters ɗinsa cikin wannan littafin, in ka dube su zaka ga masu sauƙi ne. Success strategies are no longer a secret. Ka sani, dabarun samun nasara a yanzu ba sirri bane. Yanzu ba sirri bane, an riga an bayyana su. But most people ignore them. Amma fa strategies ɗin da nasara yawanci mutane kuma suke bagarar da su, suke kauce musu. Tunda ba yanzu ba sirri bane kuma sai mutane suke ajiye su a gefe, sai su tafi wani bulayi a gefe. An gane ko? You think you already know the secret to success? Kana tunanin kai ma ka riga ka san sirrin nasara? So does anyone else. To in haka kake tunani, haka kowa ma yake tunani. But the six strategies within this book, amma kaga Waɗannan dabaru guda shida da suke cikin wannan littafin, when applied in sequence, a duk sanda ya zama an ɗabbaƙa su a jere, will launch your income. To shine abubuwan da za su fara samar da kuɗinka na shiga. Your life, su za su fara da rayuwarka afresh. Your success, nasararka, like nothing before. An gane ko ba? Wato fiye da kowane abu a baya. Inda ka biyo su sequentially yanda ya faɗe su. Saka as the publisher of Success Magazine, a matsayina na mai wato mai buga labarai na Success Magazine, I have seen it all. Duk na ga waɗannan abubuwan da zan faɗa muku. An gane ko? Na gan su ko? Nothing works like the power of compound effect. Ice babu abin da yake aiki tamkar yankan wuƙa kwatankwacin wato tasirin compound effect. To za mu magana akan the compound effect ɗin. An gane ko me take nufi? Of simple actions, na ayyuka ƙanƙana, done right over time, wanda ake yin su wato a lokuta da dama. Wato abin da yake son ya gaya muku shine ɗan ƙaramin aiki ne zai sa ka yi, amma kuma wannan abin shine zai ta yaɗo yana ta samu maka da nasara gagaruma. This is it. Ita to wannan haka yake, the real deal on what it takes to achieve massive success in your life. Wannan kawai shine ɗan abin da kake buƙata don ka cimma nasara mai yawa a rayuwarka. Whatever your dream, kuma menene mafarkinka, desire, menene sha'awarka, or goal in life, ko abin da kake son ka cimma a rayuwa na burinka, the plan to achieve it, tsarin da aka bi don ka cimma wannan abin, achieve it all ko, is found in the book you are holding. To yana cikin wannan littafin da kake riƙewa. Read on, ka ci gaba da karantawa, and it let rock your world. Kuma ka bashi ya yi tasiri mai girma a rayuwarka. To ga content ɗin nan ya kawo: acknowledgement, special message from Anthony Robbins, introduction, chapter 1, the compound effect in action, chapter 2, choices, chapter 3, habits, chapter 4, momentum, chapter 5, influences, chapter 6, acceleration, sai kuma conclusion, sai resource guide. To za mu tsallake acknowledgement. An gane ko? Kai tsaye kawai ina son mu tafi zuwa ga introduction, gabatarwa. Wannan shi zai gabatar mana da littafin, kuma goben Allah ya kama muka zo sai mu ƙara karanta shi. Jama'a, ya ce chapter 1, a kafin nan, sorry, introduction ko? Yawwa, gashi nan, introduction. This book is about success and what it really takes to earn it. It's time someone told it to you right or straight. You've been bamboozled for too long. There is no magic bullet, secret formula, or quick fix. You don't make $200,000 a year spending 2 hours a day on a cream, fix your love time with a pill, or find lasting success with any other scheme that is too good to be true. It would be great if you could buy your success, fame, self-esteem, good relationships, and health and well-being in a nicely clamshelled package at the local Walmart. But that's not how it works. You are constantly bombarded with increasingly sensational claims to get rich, get fit, get younger, get sexier, all overnight with a little effort for only three easy payments of $39.95. These repetitive marketing messages have distorted our sense of what it really takes to succeed. We've lost sight of the simple but profound fundamentals of what it takes to be successful. I am tired of it. I won't sit back and watch these reckless messages derail people any longer. I wrote this book to you, Back to Basics. I am going to help you clear the clutter and bring focus to the core fundamentals that matter. You can immediately implement in your life the exercises and time-tested success principles this book contains to produce measurable and sustainable results. I'm going to teach you to harness the power of the compound effect, the operating system that has been running your life, for better or worse. Use this system to your advantage, and you truly can revolutionize your life. You have heard you can achieve anything you set your mind to, right? Well, only if you know how. The Compound Effect is the operator's manual that teaches you how to master the system. When you do, there is nothing you can't obtain or achieve. How do I know that the compound effect is the only process you need for ultimate success? First, I have applied these principles. Oh? First, I have applied these principles to my own life.
Now, I hate it when authors beat their chests about their fame and fortune, but it's important you know I speak from personal experience. I'm offering you living proof, not regurgitated theory. As Anthony Robbins mentioned, I have enjoyed significant success in my success endeavors because I have made it a point to live by the principles you will read in this book. For the past 20 years, I've been intensely studying success and human achievement. I have spent hundreds of thousands of dollars testing thousands of different ideas, resources, and philosophies. My personal experience has proven that no matter what you learn or what strategy or tactic you employ, success comes as the result of operating system of the compound effect. Finally. Secondly, for the past 16 years, I have been a leader in the personal development industry. I have worked with respected thought leaders, speakers, and authors. As a speaker and consultant, I have trained tens of thousands of entrepreneurs. I have mentored business leaders, corporate executives, and countless high achievers. From thousands of case studies, I have extracted what works and what doesn't. Thirdly, as publisher of Success magazine, I sift through thousands of article submissions and books, help choose the experts we feature in the magazine, and review all of their material. Each month, I interview a half dozen top experts on a multitude of success topics and drill down to their best ideas. All day, every day, I read and filter through an ocean of personal achievement information. Here is my point. When you have such an exhaustive view of this industry and wisdom gained through studying the teachings and best practices of some of the world's most successful people, an amazing clarity emerges. The underlying fundamental truths become crystal clear. Having seen it, read it, or read it, having seen it, read it, and heard most of all of it, I can no longer be fooled by the latest gambit or self-proclaimed prophet with the newest scientific breakthrough. Nobody can sell me on gimmicks. I have too many reference points. I have gone down too many roads and learned the truth and the hard way. As my mentor, the great business philosopher Jim Rohn, said, there are no new fundamentals. Truth is not new, it's old. You've got to be a little suspicious of the guy who says, "Come over here, I want to show you my manufactured antiques." No, you can't manufacture antiques. What this book is about, with all the unnecessary noise, fat, and fluff removed, is what really matters, what really works, what half dozen basics, when focused on and mastered, constitute the operating system that can take you to any goal you desire and help you live the life you were meant to live. This book contains those half dozen fundamentals. They comprise the operating system called the compound effect. Before we dig in, I have one warning. Earning success is hard. To, jama'a, ya yi maganganu masu kyau kuma in Allah ya kai mu gobe za mu fassara. An gane ko? Amma ya ce zai rufe da wannan warning din. Abin da yasa nake karanta warning din saboda tun kafin a shiga littafin ka gama deciding ko za ka yi following ko ba za ka yi following ba. Amma dai ne maka warning ne. Abin da yasa kuma yake wannan warning din saboda kar ka je ka ce a littafin sa motivational book ne. Kun gane karatun ai. Shi ma ya gaji da motivation din da ake yi. Ina son kawai ya gaya maka ga yanda al'amuran nan suke kawai. In za ka tsaya ka fuskanci reality, ka tsaya ka fuskanta. In ka ji shi ka ɗauka ka yadda, ruwanka. In baka ji ba ka ƙyale ice, ruwanka. Zai ba ruwansa. Wannan maganganun da yake faɗa, wannan wani irin CV ne na masifa da yake zubawa a kan rayuwarsa. Magana ake ta shekara 20 can, shekara 16 can. Saka ruwan experience ne, ya gwada, ya jaraba. Kamar ni ne yanzu in zo in ɗauki shekara 40 na aikin jarida ko 30 na aikin jarida, yanzu ina maganganu. Kaga ai na ga abin da ko a yanzu na tashi na baka experience na aikin jarida, ai yana da yawa. A iya interviews ɗin da na yi wa masana. To shi waɗannan abubuwan ya tattara, kuma shi ma yana cikin industry ɗin. To ga wani ɗin da yake da shi, mu rufe da wannan wani ɗin. Yace earning success is hard. Yin nasara, samun nasara abu ne mai wahala. Ba abu ne mai sauƙi ba. Wani me yasa?
Kusan me yasa? Ana ce abu ne mai sauƙi saboda a motivation ɗinka ko? To shi ba haka yake so abin ya kasance ba. Yana son ya bringing you into reality. Samun nasara a hannunka ka juya ta abu ne mai wahala. Saka the process is laborious. Hanyar da ake bi gurin cimma wannan abu ne wanda yake yana buƙatar aiki tukuru. Labor ne. Sannan tedious, ma'ana boring ne, bai da ƙayatarwa hanyar. Sometimes even boring. Kai, wasu lokutan ma shi ma dai yana bai da ƙayatarwa. Can wannan tedious bai da ƙayatarwa kuma kullum iri ɗaya ne. Nan kuma boring bai da ƙayatarwa. Becoming wealthy, zamowa mai kuɗi, influential, zamowa mai tasiri, and world class, sannan zamowa mutum na ɗaya da an buga misali da kai a duniya. In your field, a fagenka, is slow and arduous. Abu ne wanda yake tafiya a hankali mai laƙai-laƙai, sannan kuma arduous, mana rough ne, ba straight ba ne ba. Akwai tangal-tangal. An gane ko? Don't get me wrong. Yace a'a, kaka min mummuna fahimta, kaka min gurguwar fahimta. You will see results in your life from following these steps almost immediately. Idan haka bi waɗannan wato steps ɗin da zan faɗa almost immediately, ma'ana cikin gaggawa, kusan cikin gaggawa, to za ka iya zama mai nasara. But if you have an aversion to work, amma fa idan ka tsana aiki, if you have an aversion to work, idan ka tsana aiki, kana ji ko Malam Zailani? In ka tsana aiki, discipline, ka tsani ladabtar da kanka akan abu, and commitment, da kuma bawa abu lokaci, in dai ka tsani waɗannan abubuwan, you're welcome to turn the TV back on. Yace to ne maka maraba, an gane ko, ka kashe TV, mana ka rufe littafin, and put your hope in the next infomercial ko, sannan kuma ka sanya hope ɗinka a cikin tallan da za a sa, a cikin bayanin tallan da za a saka a gaba a talabijin. Ka ci gaba da bin abin da za su faɗa maka a talabijin na roman baka. Infomercial, eh, haɗe ce, eh, wannan ne double ne. Ita the one toting promise of overnight success, wanda kullum shine wanda alƙawarin da ake maka na nasara. Kullum ya ta ita faɗa maka ai hanyar nasara abu ne mai sauƙi, musamman shi Amurka ta kun san kusan zaka samu campaigns da yawa. Kowa ya iya rubuta sales copy, ko ka samu mutane da yawa sun iya rubuta sales copy. Saka yanzu a sai da a gaya maka abu a zurma ka ciki ba wani abu ba ne ba babba, ba abu ne ƙarami ba, ba abu ne babba ba kai, mai sauƙi. Saka if you have access to a major credit card, to it's here is the bottom line. You already know all that you need to succeed. Dukkaninku kowa ya san hanyar da abin da ya kamata a ce ya bi don ya samu nasara. Duk cikin ku ba wanda za a zo a yi wannan sabon karatun. Kowa ya sani ko? In kai aiki tukuru za ka samu me? Waye bai san wannan ba? Ko kai baka sani ba? Kowa ya sani, ya ce to kowa ya san hanyar da ya samu nasara. Ma'ana kowa ya san me yake buƙata ya yi nasara. Wani zai ce kuɗi yake buƙata, wani zai ce a lokaci yake buƙata. Dole da ka tambaya dai a cikin zai gaya maka akwai wani process. Saka you don't need to learn anything more. Babu buƙatar sai ka koyi wani sabon abu. If all we needed was more information, idan duk abin da muke buƙata shine ƙarin bayani. Yace everyone with an internet connection, wanda yake da connection na internet, ko would live in a mansion, ko wanda yake zaune, ma'ana zai iya rayuwarsa a cikin katon gida. Have orbs of steel and be blissfully happy. Wanda yake da internet ai yanzu zai zama mai farin ciki, zai iya samun katon gida, zai iya kaza, ko ba haka ba ne? So duk resources suna kan internet. Duk abin da kake saka koya akwai shi a internet. Mun gane karatun ai. To tunda haka ne, kaga ai kowa zai iya zuwa kawai ya tanin ya je ya duba da sauransu. Baka buƙatar koyon sabon abu a ɓangaren abin da ya shafi me kake buƙata zuwa ga nasara. Sai duk abin da kake buƙata, in dai ƙarin bayani ne, akwai shi a internet. Ko ba haka ba ne ba? Sai ce to new or more information is not what you need. Saka sabon bayani ko ƙarin bayani ba shine abin da kake buƙata ba. A matsayin sa na gogagge a harkar ne yake mana wannan bayani. A new plan of action is, abin da kake buƙata shine sabon plan, sabon tsari na aiki da zaka yi, zaka ɗauka. Sabon plan kake buƙata kawai. An gane ko? It's time to create new behaviors. Ice lokaci yayi da ya kamata ka ƙirƙiri sababbin ɗabi'u or habits. Sababbin ɗabi'u ya kamata ka yi wa kanka garan bawul da su. An gane ko? That are oriented away from sabotage and towards success. Waɗannan hanyoyin an ɗauke su daga me? Daga damage zuwa ga nasara. It's that simple. Abinda duk zaka yi kawai mai sauƙi ne, kawai ɗabi'u ne ake son ka sauya. So littafin nan kawai akan ɗabi'u zai magana. In ka gama karanta shi, sai ka je ka samu Atomic Habits ka karanta. An gane ko?
In muka zo babin habit, zan ta muku da da suka magana akan halaye da ɗabi'u. An gane ko? Eh, so littafin nan abin da zai maka magana kawai akai ba wai sabon abu zai gaya ma ba. Kamar yadda Paul wannan ya yake da suna bayan Allah Brian Tracy ya faɗa mana. Yace abin da zai gaya ma ba sabo ba ne. Kawai dai zai bring you into realization. To kuma yayi ko? To shi ma wannan abin da zai maka magana kawai akan habit ne, ɗabi'u ne kawai. Sababbin ɗabi'u kake buƙata, ba sabon ilimi ba, ƙari ba akan hanyar da aka baka nasara. Kawai kana buƙatar canjin na habit ne. Yanzu misali, a cikin littafin nan na gano in kana son ka gina ɗabi'a sai ka gwada ta su kwana 21. Sai na gina ɗabi'ar rubuta kalma ɗaya ko biyu a kullum. A yanzu magana da nake da farawa, na cinye wata 3 ina yi. Kullum ta Allah, banda wasu 'yan kwanaki ba su fi huɗu ba ko uku. Kullum ta Allah sai na rubuta kalma ɗaya ko biyu a Facebook tare da bayani. Ko mutane sun yi engaging a cikinsa. To a cikin wannan littafin na samu wannan idea. Kuma yin wannan abin ya ƙara bunƙasa rayuwata, saboda yanzu idan na tattara abin da na rubuta, littafi ne. Kun gane karatun ai. Akwai ayyukan da a da bana zama committed na yi su. To amma da na hanga na hango cewa tsayawa na yi su zai ban gagarumar nasara within a short period of time, na tsaya na yi su. Akwai aikin da na fara, ina ga da na zo na fara lissafa shafukan da ni a lalace, sai na ga kusan na yi shafi kusan 60 da wani abu. Wanda idan gari banza ne ban karanta wannan littafin ba lallai ba. To kamar yadda ya faɗa Darren Hardy, mu shaidu ne na abin da ya faɗa. Sai da muka karanta ai muka ce za mu fassara shi. Mu ma duk kun karanta shi ko ba haka ba ne? Ka sai duk kun karanta. To me yasa muka ɗauko shi muka ce a fassara shi? Saboda irin ɗabi'un da ya tattauna da salon da ibi gurin tattauna su, su ne abin da matasan yanzu suke buƙata su ji. Success is never easy. Saka kanka je ka zama ɗan crypto ka rinka ɗaukar cewa kawai yadda wani ya samu miliyoyi kai ma haka za ka samu. Ba wanda yana kanka crypto. Amma ka daina ɗaukar cewa rayuwa za ka zo ka baka zama ɗan crypto ne. Shine wanda zai zo within a short period of time da commitment ɗinsa zai doke wani amount mai yawan gaske. A zahirin gaske abin da ya sa na kasa zama ɗan crypto. Saboda ni na fi son, ka gane ko, idan na samu kuɗi ya zama samun kuɗin sun yi daidai da aikin. Ka gane ai. Ka fahimta ai. Ka san yanzu na zama committed na yadda nake maitan nan. Na zama mayin crypto, ka san zan iya samun miliyoyi ko ba haka ba ne ba? To amma na fi son ne na tafi a layin da nake kai ne. In ci gaba da gogayya, ka fahimta, mu gani wai shin ana yin nasarar nan ko ba a yi. Kuma ni yanzu fa ina ganin gaba na gaskiya. Malam Zailani. Ka zo me yasa nace ina ganin gaba na? Saboda ni ina ganin nasarar ne. Ina ganin ta, wallahi ina ganin ta. Gani ga ta ma ina ganin ta. Kuma na shiga cikin ta sosai. An gane ko? An gane abin da nake nufi ko? Saboda haka idan kai comparison din sanda muka fara makarantar nan zuwa yanzu, to tsaba tsayawa da ɗabbaka waɗannan abubuwan da ake da sauransu sun taimaka matuƙa gurin tsintar kai a halin da ake ciki a yanzu. Saka abin da nake nuna muku shine you can be successful, amma kakka ɗauka cewa success is easy. An gane ko? It is tedious. In fact, in baka son aiki to nasara za ta iya maka wahala. In baka son commitment, nasara za ta iya maka wahala. Saka abin da yake son ya faɗa mana a nan yake cewa throughout the book I mentioned resources. A cikin wannan littafin na ambaci resources I've made available at thecompoundeffect.com, wanda su ne resources suna cikin wannan adireshin. To duk abin da muka karanta za ku rinka koma cikin website ɗinsa kuna ciro worksheet ɗin. Tunda na ga muku ya kamata mu rinka aiki da worksheet. Mu ga me za mu iya determining wai wannan ɗabi'un naka wanne za ka sauya, wanne za ka shigo da shi sabo, wanne za ka daina saboda kai nasara. To amfani da worksheet ɗin da ya taimaka mana. Please go there, da Allah ku je can ku bincika, use them, ku yi amfani da su. This book, wannan littafin, and the tools I provided to support you, da kuma kayan aikin da na samar da za su taimaka maka. Offer the best of everything I have heard. Za su baka the best a dukkanin abubuwan da na saurara ko na gani ko na nazarta ko kuma na gwada. It is the best of what we bring you every month in Success Magazine. In kana karanta Success Magazine sai ce wannan is the best. Ya fi na Success Magazine. All in one life changing little book. Duka a cikin wannan ɗan ƙaramin littafin mai canza rayuwa. And it is simple, ko? Abu ne mai sauƙi. Let's get started. To ku zo mu fara. To wannan shine introduction ɗin littafin, kuma in Allah ya kai mu gobe za mu ɗan ƙara kallon introduction ɗin, sai kuma mu shiga chapter 1 mu karanta. Allah ka dace da mu. A fara a ci gaba da karatun littafin da ka tsaya, in aka zo abin da baka gane ba kaga sai ya ƙara fito maka clear ko? To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi waɗanda suke bibiyu da mu da suwa da suwa suke bibiyu da mu.
Daga Abdullahi Hussein.
To muna godiya, Malam Abdullahi, Malam Hafiz, muna godiya, Malam Abba.
Ga Mustapha.
To Malam Mustapha, duka muna godiya, Allah saka muku da alkhairi. Kuma Allah ka datar da mu, Allah ka amfana da mu a cikin abin da mu karanta a cikin wannan littafi. Amma ni dai ina gaya muku, kullum kana buƙatar ka samu wanda zai rinƙa maka gyara akan ɗabi'unka. An gane ko? Ba abin da ya fi wahalar wato canzawa a yanzu ɗabi'a. In dai ka samu mai maka nasiha akan ɗabi'a, wa kun muhazzabat iba'ida wannan yake faɗa. An gane ko? Sai ce yuhmadu alaika zamana tafarruqi. An gane? Ka zama mai tsantattun ɗabi'u. Ka zama ɗabi'unka sun tacu. In aka ganka a ce ya ai yaro ne amma yayi kuɗi, to aga kayi deserving kai kuɗin. An gane ko? Eh, saboda kana da experience, kana da ilimi na abin da kake yi. To ya fi daɗi. Amma idan yaro ya yi kuɗi ba ya da experience, bai da zurfin tunani, bai sha wahala ba, to na kuɗin a hannunsa ba ƙaramar matsala ba ne. Kuma sai abin da ka gani ko? Quick money is dangerous ko? Mutumina. To haka abin yake. To Allah ka datar da mu. To mu muna son mu ga matasa matasan da ana kuɗi. An gane ko? Amma ya zama kun san hanyar da aka biyo. Ko ba haka ba ne? Sai kun fi tattalin su, sai kun fi amfani da su inda ya dace, kuma sai mun fi yin duka a inda ciwon yake ko matsalar take. An gane ko? Fatan mu shine wannan book club din ya juye ya zama abubuwa da yawa. An gane? Daga cikin abubuwan da zai zama, ya zama yana serving din humanity, yana inganta musu rayuwa, yana ba su taimako. Abin da muke son mu yi kenan insha Allah.
Ga Umar shi kuma from Abuja.
Allah ka To masha Allah, Malam Umar daga Abuja, muna godiya.
Mustapha yana magana akan a wani waje yana karuwa da abu sosai da yake yana so Ya zuwa nan, to san location.
Ya rinka zuwa. To location din Tal'udu zai zo nan, wannan Tal'udu, opposite B Medics ko 24 hours, layin da ke cikin gidan Alarma shi zai shigo. To in ya shigo layin Nufawa ake cewa layin. To in ya shigo zai hango makaranta an zagaye ta da barbed wire. An gane ko? To insha Allah nan ne. Ana zama ƙarfe 2 zuwa abin da ya sawwaka, zuwa 4:30 ko 5 haka insha Allah. Eh, mai da azumi, bayan azumi kuma muna zama ƙarfe 5 insha Allah zuwa 6, awa ɗaya ne. An gane ko? Eh, yawa Kano, a Kano muke yawa. Eh, wanda ya tambaya ai shi dan Kano ne, ina ga ba dan Abuja ba ne ba. Jama'a, Allah ka dace da mu, Allah ka yi mana albarka. Ina ba ku shawara ku bibiyi wannan littafin, kuma insha Allah zan bi da ku a hankali ku gane abin da yake nufi. An gane ko? Ku gane abin da yake nufi. Insha Allah za ku samu canji da yawa a rayuwa, za ku gyara ɗabi'u, za ku samu sababbi, kuma mutane za su ta mamakin ku, kun zama wani extraordinary a inda kuke insha Allah. An gane? Ni na jarraba ne, na ga aikin da littafin yake. An gane ko? In ana son a ce yana aiki kamar sosai, littafin yana aiki sosai, ya za a ce da turanci? Eh, ya za a ce? Ya ake cewa da turanci in ana son a ce maganin yana yi, ya ake cewa? So the book does the trick. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم من الله وافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.